To ainihin Hajiya, abin da yasa kika ga na ce mu keɓance ɗin, saboda shi magana irin wannan tana buƙatar sirri.
Gaskiya.
Na'am. Wato irin zama da aka yi Hajiya, duk wasu abubuwa da suka faru ni duk ba su ba ne suka dame ni. Wato abu ɗaya ne ya dame ni, yadda Hajiya kika zauna kamar ki da ma'ana da mutuncinki kina baliga, a ce kin zauna babu aure, shine abin da ke damuna.
Ka ji wata sabuwa na sabon zance. Na zauna babu aure, ina ruwanka? Ina ruwanka in na zauna ba aure? Ubana ne kai? Ka ji mutum da shishigi.
Subhanallah.
Ah.
Ai ban san kalmar za ta hasala ki ba. Ba ina nufin wai kar ki aure ne nake nufi Hajiya. Ai mai ƙaunarka shi zai baka shawara ta gari. Kuma mijin da na samo miki ai ba wai a nan ba ne ai.
Kai, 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 ka shiga hankalinka da ni. Ni yanzu kamata sai an ce min aure zan yi? To ban yi niyya ba. Lokacin da na ga dama zan yi aure sai na gama tara dukiyata tukunna. Ai yanzu in je in yi aure kuma shikenan ni gani galala. Sunan wata rawa wai ta galala. In je in yi aure in zauna shikenan, neman kuɗin da nake kuma shikenan sun tsaya cak, ai ni na riga ni aure. To ba zan aure ba sai na tara. Bayan sai na tara kuma ina so in sanar maka cewar mutuncin ya mace yanzu. In ma wani cewa kake in samu mutunci ko me, mutuncin ya mace a yanzu dai mutuncinta kuɗinta. Kuɗinta.
To alhamdulillah an zo wajen.
Eh, yawwa.
Alhamdulillah.
Saboda haka ban nin tara kuɗi tukunna, ba sai an ban shawaran aure ba zan yi aure. Ka sake jin wannan magana tare da kai. Ko na tsare ma wani abu dan ban auren ba.
Wato ainihin yo Allah.
Kai ba gidanka nake ba.
Subhanallah.
Na can banza na can wofi. Ni wallahi ji nake magana kuɗi ka zo min da ita ma.
Wato ainihin Hajiya, da na duba, da na bincike na duba auren, akwai alamun nasara a ciki kuma akwai arziki.
To, ina so in ji.
Wato shi ainihin wannan mutumin da na samo miki hamshaƙin basarake ne mai mutunci.
Waye shi? Ye? Babban mutum basarake?
Basarake sosai. Na'am.
Shi yake so ya auren?
Shi ya ganke ce yana so ai.
Ustaz, ban fahimta au.
Na'am. Ai kin san ba wasa tsakanina da
To ai kai Ustaz matsalar ka kenan. Ai irin wannan tun farko kasa na yoma.
ai na san baki fuskanta ba ne.
Ai tun farko haka kai zancen ƙarshen ka kai shi farko, zancen farko ka kai shi ƙarshe.
Wato kin sani akwai ni da jan zance.
Ai ba a haka. Ka ce alheri ne izo da kai, kai ma izo da kai gurina.
A ƙware kuwa. Ai na'am shine ai.
Ai babban basarake yake so ya aure ni?
Babban basarake ne ƙware kuwa.
Ai ko kaga zubi na dama irin ta sarakai ce da masu kuɗi da 'yan kasuwa manya iri na irin mu ce.
Eh. Kuma wannan sana'ar taki ya ce idan ma ya aure ki za ki ci gaba da neman kuɗin ki kuma shi ma zai ƙara miki abubuwa.
Au, shi kenan.
Eh.
Ka ce ba mai matsi ba ne.
A ba mai matsi ba ne.
Au, kun gama tattauna komai?
Sosai sosai. Ai duk na gaya masa irin yanayin ki. Ya ce ya yarda.
Shi kenan a yi auren in ci gaba da hidima ta neman kuɗi na.
Ne ba wani abu.
Kuma shi ma zai dinga ɗan ban wani abu dai.
A sosai. Ko ni ba sai riƙe miki wannan gidan ba?
Shi kenan a yau kai da kai hanya aure godiya nake.
A sai riƙe miki in kuɗi sun zo ka miki.
Bari maka jinjina tun yanzu ma kai kanka ba ma shi ba.
Eh. Yawwa. Na'am na'am.
Kai kanka ne ma na gode.
Na gode.
Allah ya bar zumunci.
Ai Amir ne guda.
To haka ake so irin wannan zaman tare.
Eh.
In arziki ya samu kakkai wa ɗan uwanka bakin ciki, saboda ni na san mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya da kai.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To na ji daɗin wannan hanya da za ka yi min ta auren masaraki.
Sai kike ji kamar ɗan uwa muke.
Wayyo Allah, ai ga kamannin ma muna shigen kama ana faɗi kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Ƙwarai kuwa. Na'am na'am. Eh haka muke ai.
To Allah ya ƙara zumunci. Ai gaskiya ne.
Yawwa yawwa Hajiya. Yanzu kin ba da dama a kawo shi?
Ka kawo shi.
To an gama.
Amma kuma kan ku zo sai ka sanar min dan in gyara jikina in kwalliya kada ya ganni bursun haka.
Don ki gyara a ba komai. Ba komai akwai wani rubutu ma da zan baki sha in ya ƙara ganin ki ƙara ga ina ya ƙara ganin ki tas yawwa.
To na mallaka in wanke fuska ya ganni ta wayyo Allah, Allah bar min kai Ustaz, na gode.
Amin amin ba wani abu.
Sai in keɓance maka kuɗin ɗakin ma in ce ka daina biya. In dai komai ita fi daidai.
Alhamdulillah.
Aha, sai in sauke ma kuɗin biyan ɗakin.
Na gode alhamdulillah.
A'a.
To masha Allah zan kawo shi.
Allah ya bar mu tare. To ba matsala, sai kun zo.
Yawwa. To madalla.
Kai, ina sarki ashe mai ƙauna ta ne. Ashe yana so na kai. Baka san me son ka ba wani sa'in sai an haura an hauro ya gane ashe masoyinka ne. Wani kuma sai ana zaman lafiyan ana mutuncin ashe maƙiyinka ne baka sani ba. Shi yasa aka ce ba ƙwarya bace bare a kwankwasa ka san masoyinka ko maƙiyinka, he abu ya same ka na daɗi ko rashin daɗi zaka san masoyinka zaka san maƙiyinka. Allah ka ƙara mana masoya, maƙiyanmu kuma Allah ya tsine musu albarka.
Akan Majida.
Eh.
Kai za ka iya taɓa ni ka zauna lafiya lau, amma na rantse da girman manzon Allah akan Majida.
Mhm. Mhm.
Duk abin da kake tunani, kai ba ɗan sanda ba ko falwaya ce kai.
Kai falwaya ka kiyaye kanka, zan ma ka samun kamun da ba taɓa yin irinsa ba, ina gaya maka.
Alƙur'an na fi ƙarfinka. A ƙwarai kuwa.
Ba kai ka ba shiga fa hankalinka fa.
Wai ya kuke da lalle ne?
Ina gaya maka. Eh lalle.
Eh.
Da wa da lalle? Ni da lalle?
Eh.
Ni?
Eh.
Kai na baci uwar gala mai marki.
Ka jin ga maka jigo. Billahi allazi ka san wallahi shi sa ni kasan daidai kai.
Ka ƙara zagi na. Okay, ka bi dare ne.
Eh, zan bata maka wallahi. Kai hattara fa. Wallahi zan bata maka.
Ka sa rabon nan duka na mance?
Eh, kai zaka dake ni? Dan Allah ka dake ni!
Na rantse da girman
Dan Allah ka dake ni ce. Ka dake ni. Beat me. La ilaha illallah. Ah, aka yi inna ala kulli. Ke da ƙarfi? Ina jin fa na samu matsala.
Baran ɗau hulata.
Ina jin wallahi na samu matsala wallahi.
Ba matsala zaka samu ba wallahi na zaka saka akan majida Allah yana maka kasa kasa.
Ina cewa san dai.
Kuma zaka zo ka same ni.
Wannan ko aljani ne dan uban su yi bige ni. A a a a a a. Hey. Za a sha wahala a gidan nan yau wallahi.